Assalamu alaikum. Sannunmu da arziki kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ɗankwali tare da ni Aisha Muhammad. Shirin Ɗankwali shiri ne da ya ɗauki aniyar ilmantarwa, faɗakarwa tare da shawo kan matsalolin da suka danganci mata da kuma yaran mata. Ana ta tafiyar da rayuwa ta hanyar auratayya, muna gani mace da miji suna rayuwa cikin gida guda har su fi su biyu, ma'ana su ƙaru ta hanyar haihuwa. To wai shin me ake kiran wannan zaman? Wannan zama shi ake kira da aure. Aure kuma a dukkanin al'adu da addinai shine namiji ya samu mace da yake so, ta amince da soyayyar shi, ya biya hakkokinta, sannan mutane su shaida ta zama matar shi. Saboda haka an halatta mishi yin duk wasu abubuwa da kan iya gudana tsakanin mace da namiji. Akan ɗaura aure tare da sharuɗai waɗanda suka bambanta daga al'ada zuwa al'ada. Sharuɗan sun haɗa da samar da muhalli ko gurin zama ga matar, ciyar da ita, sama mata tufafi da kuma kula da lafiyarta. Akwai dalilai da yawa da suka sa dole duk wani mai hankali ya yi aure. Kaɗan daga cikin dalilan sun haɗa da farawa, aure shine mafarin iyali, sa'annan kuma ma'amala ce mai tsawo, sai sha'awa. Aure shine hanya ɗaya da duk addinai suka yarda a yi wajen biyan buƙatar sha'awa. Kamar yadda na ce, akwai dalilai da dama da suka sanya aure ya zama muhimmin abu a rayuwar mace da namiji, wanda za mu kawo sauran a ci gaban shirin. To sai dai kuma aure ya kasance haɗakar rayuwa ta hanyar da ɗaya daga cikin ma'auratan kan buƙaci wasu abubuwa daga ɗaya ɓangaren, kuma hakan kan gayyato abubuwa kamar yarda, riƙon amana, ɗaukar ɗawainiya da kuma kusanci. Kazalika kuma saɓanin hakan kan iya sanya rabuwar aure, wato saki ko kuma in ce shika. Maudu'inmu na wannan mako shine saki, inda za mu tattauna akan menene saki da dalilan da suka sanya ake saki tsakanin ma'aurata da kuma illolin sakin ga al'umma baki ɗaya. Saki, ko in ce mutuwar aure ko kuma rabuwar aure ko ƙarshen zama gabanin mutuwar ɗaya daga cikin ma'auratan. Saki yana nufin tarwatsewar iyali kuma ya kasance abun tsegumi a tsakanin al'umma. Dalilin yadda mutane ke duba ga zawarawa kamar marasa tarbiyya da ɗa'a. Bazawara, wato macen da aka sake ta, musamman a yankin arewacin Najeriya, ana ɗaukanta mai hali mara kyau, har yakan sanya wani namijin ya ƙi aurenta. Akwai tabbacin cewa mace idan aurenta na farko ya lalace, to ba zai taɓa zame mata da sauƙi ba wajen ƙoƙarin samun wani mijin da zai aure ta. Saki yana da illa musamman ga ma'aurata da kuma 'ya'yansu. Misalin rashin madubin dubawa. Abin da ake nufi da haka shine 'ya'yan idan har sun kasance suna tare da ɗaya daga cikin ɓangaren iyayen bayan saki, to rashin ɗaya ɓangaren yana illata rayuwarsu. To masu sauraro, kada na cika ku da irin nawa zancen. Akwai waɗanda ya kamata su tattauna tare da mu cikin wannan shirin Ɗankwali a kuma sashinmu na rayuwar mace, inda za su mana bayani akan saki, adadin mace-macen aure a nan garin Bauchi da kuma illolin mace-macen auren a tsakanin ma'aurata da kuma 'ya'yansu.
Yanzu farashin so ya tashi, soyayya ta tsada. Mu namu mun sauke mun fi da mu samu isa.
Yanzu farashin so ya tashi, soyayya ta yi tsada. Ko namu mun sauke mun fi da mu samu sabo.
Yanzu farashin so ya tashi, soyayya ta tsada.
Ko namu mun sauke mun fi da mu samu sabo.
Tashin so ya tashi, soyayya ta tsada.
Ko na mu mun sauke mun fida mu sa mai sabo.
Sa kamshi sama sako ya zamanto sun sa'a. Mai sanyi mai sanya rai, wannan ne mai da'a. Yar datta ko yar manya, kin kautar da kana'a. Daga riba samun taban ai sai an yi sana'a. Duka mai rai zai so samun mai mai da'a. Lallai yau ne gam da katar na zamto mai sa'a.
Na zamto mai riba, na san mai kyan haiba, littafa na duba, lallai yau mun saba. Yau kugiyar so ta makalo raina na yi sa'a. Mai sanyi mai sanya rai, wannan ne mai da'a.
Ɗan Ladi wanke, oh ɗan Ladi wanke.
Ɗan Ladi ya iya wanki, suturarsa ta yi fes fes.
So a ce mun sa kafin mu yi aure.
Ga kumba sannan tasa duka an yi jere.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, ga shirin Ɗan Kwali ya kawo maka ziyara zuwa ma'aikatan ku. Sa'annan shirin Ɗan Kwali zai so ya ji shin wane ne kai, sannan kuma da sunan ma'aikatan ku.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda aka tambaya, sunana Salisu Muhammad Bununu, ni ne darekta na Hisba a wannan hukuma ta shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi.
To, alhamdulillah, sannu Malam Salisu. To, shirin Ɗan Kwali ya ɗauko maudu'i na wannan satin akan yawan mace-macen aure da ake samu musamman a nan arewacin Najeriya. Sai muka karkata akalan shirin zuwa nan garin Bauchi da kewaye. Ma'aikatan shari'a ta addinin Musulunci tana da alhakin kula da irin wa'innan matsalolin. Duba ga yanda ake kawo muku irin yawan mace-macen aure da matsaloli da suka shafi mace-macen auren, shi yasa muka yi tattaki muka zo domin mu ji shin yaya yawan matsalolin mace-macen aure kuke samu a nan.
Wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, kuma kamar yadda kika tambaya game da wannan al'amura da ke faruwa a tsakaninmu, wato na musulmi, na wannan mace-macen aure. To, da farko in aka tambayi dalilan da suke kawo mace-macen aure, akwai dalilai na nesa, akwai dalilai na kusa. Abin da ke nufi shine cewa na farko tukuna iyaye dole sai sun san haƙƙin da ke kansu na aurar da yaran. Su yaran da za a aurar, ya ta mace ta san me, wato ta san menene auren, ta san me za ta yi, ta san wa za ta aura. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin abubuwa. Na uku kuma shine ainihin yadda su wanda za a aura ɗin, wato ina nufin shi wannan fannin ita mace da aka aura, su ma kan fannin wanda zai aura ɗin akwai haƙƙi, akwai abubuwa da yake jawo wani abubuwan. Na farko nauyin na kan iyaye, na biyu yana kan ita wato su wanda zai aure ɗin, na uku kuma duka in aka dunkula shi ita wacce aka aura ma shi wanda ya aure, to duka kuma sai inda za su zauna ɗin, wato ina nufin ainihin al'umma gabaki da inda za su zauna. Al'umma ɗin na nesa akwai na kusa. Na nesa shine irin su iyayen ga cewa in aka ce wakili, aka ce waliyi, sunaye ne na Allah Subhanahu Wataala ya ɗauka ya bawa ɗan adam aro saboda matukan muhimmancin aure. To aikin su fa ba wai kawai daga an yi aure shikenan ba, a'a, yana daga ciki shine dole su tsaya su wa'annan yara da suka yi aure yanzu ba su san wannan auren ba, dole su yi ƙoƙari su fahimci wannan. Saboda haka kaga a dunkule abubuwa ne mai nauyi da yake kawo wannan mace-macen aure. To idan aka wawware shi kuma, na iyaye shine cewa su san cewa irin tarbiyyar da za su ba wa yarinya, irin tarbiyyar da za a ba wa yaron da zai aura. Tarbiyya ya dangani cewa tukuna auren ma ya ɗauka ibada ne, ita ma ta san aure ibada ce. Saboda haka tunda aka ce ibada, akwai abubuwan da Allah yake so ya yadda a yi auren, akwai abubuwan da aka ce mace ta yi ta yadda a yi auren. Saboda haka a ciki a dunkule zaka ga aure akwai haƙƙi na Allah Subhanahu Wataala shi kaɗai, akwai kuma haƙƙi na ɗan adam ya haɗu da Allah. In ɗan adam ya ce ya yafe, shi ma ya ce ya yafe. In ɗan adam bai yafe ba, Allah ya ce bai yafe ba. Saboda haka a nan ne ake ɗaukan nauye-nauye. Na farko namiji ya san cewa daga lokacin da ya auren nan fa to haƙƙi na Ciyarwa da inda za ta zauna da haƙƙi na mutuncinta da mutuncin iyayenta da haƙƙin wato tarbiyyanta wanda ya shafi ya haɗu da addininta, duka wannan yana kansa ne. To kin ga idan mutum ya san da wannan, ya san abu na nan, kin ga a sai akwai aiki. Saboda haka zaka yana taka tsantsan wajen kula da haƙƙin wato baiwar Allah da yake tare da ita. Ita ma kaga ta san da wayannan haƙƙoƙi din. Saboda haka a ciki in aka dunkula wannan abubuwa din, har ana rasa wayannan abubuwa da yawa. Saboda haka sai kaga yanzu shi mijin bai san me yasa zai yi auren ba. Shi ya ɗauka kurun irin hirar da ake a waje, ya yi hira, ya yi waye, ya ɗauka ya zo cikin gida ma haka ne. Saboda haka ga ba su iya haƙurin ɗaukan nauyi na matar da aka aura. Ita ma mace ba ta da haƙurin ta yadda cewa fa mijinta shine aljannanta, shine wutanta, matukan bai ja ta zuwa ga saɓawa Allah ba. Kaga duka in ta san da wannan, a sai ta san duk wani abin da aka za ta yi haƙuri a ciki. Saboda haka wayannan abubuwan da ke kawo mace-macen aure a yanzu shine akwai abubuwa na rashin sanin muhimmancin aure, rashin ɗaukansa ibada, da kuma cewa shi namiji yanzu baya iya haƙurin ɗaukan nauyi, shi ya ɗauka kawai babu. In ba ɗaukan nauyi na nauyin baiwar Allah na, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka zaka akan ƙanƙanin abubuwa zaka kurin yanzu ɗan ƙanƙani fa, wanda in aka bi matakai matakai yadda addini ya shirya, tukuna ma mahaifinta ba za ta ji wani abin ba. In ya gagare ne fa shine mahaifinsa ya ji, ita ma ita ce za ta kai in ya gagara. To daga nan ne fa za a je wajen waliyinta, to daga nan ne ake haɗuwa a tattauna wannan abubuwa. To wa'annan abubuwa da aka rasa shi yasa yanzu aka samu ba a iya kwata-kwata a zauna yan uwantaka na cewa aure dama a zauna ne a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan nauyin kowa ya sani, ke ki ɗauki naki, ita ta ɗauki nata. Wannan shine yana daga cikin abubuwa da gaskiya ke kawo wa, yana daga cikin misali kaga ƙarya a rayuwa. Shi mai neman mai auren dama wataƙila ƙarya je ta mata, saboda ka ta zo ta ga abin ba zai yiwu ba.
Idan ta zo ta ga ba yadda take tsammani ba ne, shi ma yakan iya janyo har auren ya kai ga rabuwa shi ɗin ma a haka.
Sosai.
To darekta, ban tare numfashinka ba. Misali kaman a nan ma'aikatar shari'a, idan aka kawo muku matsalan aure, ma'ana auren da yake shirin ya wargaje, idan wani ɓangare baya buƙatan sakin, ɗaya ɓangaren na buƙatan sakin, yaya kuke shawo kan al'amarin?
To abin da shi Ƙur'ani ke faɗa, in an samu wannan irin matsala, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In aka samu irin wannan matsala, sai a nemi waliyi da wakili. In da gaske dama auren suka sa a gaba kuma suna son zama na Allah ne da Annabi, to Allah ya ce zai sa a daidaita. Saboda haka idan aka zo sai aka samu ɗaya sashi na son rabuwa, ɗaya baya son rabuwa. To abin da muke yi shine cewa tukuna sun fahimci me ya auren. Shine nan shi yasa zaki ga ba kotu zaki counseling muke yi. Zaka ga an zo da fushi, an zo da waye, wallahi ƙarshen ta zaka yi kaso sai dai ana haƙuri wa juna. Saboda shi mijin watakila ya ɗauka shi zaki ne a gida. In ya zo kurun abu kaza, bai taɓa ma mata kalmomi na soyayyen da za ta zauna a gidan ba. Bai taɓa mata taimako bai. Saboda haka a nan muna ce masa makaranta ne, sai mu buɗa musu har kalmomi muna gaya musu ne yadda ake zamantakewa da mace. Wallahi sai ta ce wallahi malam bai taɓa gaya mu haka ba. Bai taɓa nuna mu haka ba.
Haka ne.
Eh.
To mafiya yawan matsalolin da ake kawo muku na auren da yake shirin mutuwa ko yake samun tangarɗa, zan ce wani ɓangare ne aka fi yawan samu da matsala? Ma'ana a ɓangaren mace ne aka fi samun matsala ko kuma ɓangaren namiji?
Wannan tambayan tana da muhimmanci. To a gaskiya a nan duka ana da matsaloli. Amma babban abin da ya fi gaskiya mu abin za mu faɗa shi da yawa yanzu maza ba su iya tsayawa su ɗauki nauyin haƙƙin aure da ke kansu, ko kuma shi ya ɗauka yanzu misali ya ƙara mata dole ne, saboda haka in abokinsa in waye, saboda ko baya da ƙarfi ya yi a can ya sa kuma duk gidajen haya. Saboda haka zaka zo ka samu dukkan matsaloli, tana ɗan masa abuwa ya ce je ki, ko kuma me kike so. Ina fata an fahimta. Saboda gaskiya akwai maza da yawa da suke abin, akwai kuma ɓangaren matan su ma wanda su sun shigo ne fa ba da niyyar dama zama ba, su sun ɗauka za a ci gaba da rayuwa ne. Tana zuwa in ya ce zai sa ta akan ainihin haƙiƙanin aure, to zai sai kurun sai dai aka shi aure. Saboda haka duka ɓangarori muna samu, amma dai gaskiya a zamanin na yanzu da yawa mun fahimci maza da yawa wasu ba su iya tsayawa su ɗauki nauyin da kansu na haƙƙin mace.
An dai fi yawan samun matsalan kenan daga maza. To daga ƙarshe darekta, wani kira za ka yi wa ma'aurata ganin cewa an shawo kan wannan matsala na rashin jituwan aure ma gabaki ɗaya, saboda zaka ga wasu ana zaunan amma kuma dai ana zaune ne kawai ba a jin daɗin zaman auren, sannan kuma da wanda har yake kaiwa ga saki ɗin?
Kiran da zan yi ga baki ɗaya dukkan wato wacce aka aura matar kenan da shi wanda ya aure, kiran da zan musu gaba ɗaya shine Wato aure ibada ce. Yawwa, in kaga an yi aure ana neman lahira ne. Duk abin da ake neman lahira kaga sai an yi ƙoƙari ne a yi haƙuri saboda aiki ne na ibada. Shi musamman shi miji shi zan fi masa jan hankali saboda abin da Allah ke cewa ar-rijalu qawwamun 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Mazaje su ne direbobin gida. Ina fata an fahimta. In kai ne direba da Allah ko sauran fasinjinka baka da hankali, kai kan ai da ka yi hankali in kana son ku tafi safely. Ina fatan fahimta. Saboda haka su mazan su zan bi jan hankali. Wato akwai abubuwa da yawa yanzu misali dan ba lokaci ne tunda ba ƙaramin in kaga cases da muke akan maganan waya, ya dubi waya, ya dubi wayan, a'a ya ji tana kaza kaza. Don Allah menene waya? Mecece za ta haɗa faɗa? In dama yanzu misali kai baka amince da matarka ba, to ina ga a gidan mai daga kule akwai wanda muka samu kule ta yake ta baya a nan gida a nan. Saboda haka abin da ake shine ka aminta, ka wato amincewa na matarka, ita ma ta amince. Saboda haka meye waya? Ina fata an fahimta. Saboda haka abin da ake shine
Ina ganin kamar matsalar wayan nan yana zuwa ne daidai ga lokacin da su mazan suke ƙoƙarin ɓoye wani abu. Misali kamar idan namiji yana neman aure, to yakan yi ƙoƙarin ya ga ya ɓoye wa wadda take gidan, saboda kaga wasu sanin yakan jawo tashin hankali. Idan ta san mijinta na neman aure to bayi da kwanciyar hankali. To wani yakan ɓoye sai an zo gab da abin ta sani, to wataƙila dalilin da yasa kenan ake ɓoya. Wani kuma ba neman auren muke yi tsakani da Allah ba, neme neme yake yi kawai na banza, wanda yake shi ɗin matan da ya san laifi ne sai yake ɓoyewa. Ita kuma za ta yi iya ƙoƙarin ta ga ta gani. To idan ta gani fa tashin hankali ya samu. Maimakon shi ya yi ƙoƙarin ya gyara laifin da ta kama shi da shi, sai ya yi ƙoƙarin zai gwada shi namiji ne a gidansa, sai ya nemi ya ce zai yi tashin hankali. Daga nan kuma sai ka ga abubuwan sun kai ga babu daɗi dai.
So akan wannan ai shi yasa ai duka mu a nan Shari'a Commission ai harkar da muke suna akan a gyara al'umma. Gyara al'umma kuma shine mumini. Ina fatan fahimta. In mutum mutumin ƙwarai ne da Allah, wani abu zaka je kai na banza ma har da zaka ɓoye. Ina fata an fahimta. Wannan ai mutum ya san haramun. In kai ɗaya ne Allah yana tare da kai, in kai nawa ne to duka wasu abubuwan da zaka yi a cikin a ɓoye da bayyane, in ka san Allah ka ai baka ma tsaya ka yi abin, musamman abin da ya shafi matarka. Ai ba wani abin da zaka yi na abubuwa na ɓoyewa kuma inda akwai tsoron Allah. Saboda haka abin da muke jawo hankali game da mutane na waya shi na farko a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a san duk abin da aka yi na ko bata gani ba ko kuma shi bai ga me kike yi ba, Allah ya gani kuma mala'iku sun rubuta. Saboda haka in aka samu wannan ai an haka inda da imani ba wani abu. Kuma abin da muke tsayawa akai kenan. Ko an samu irin wannan case in muna hada da iyaye da su waye a tattauna. In ya kai ga zargi, aure da zargi kan ai akwai matsala. Ina fata an fahimta. In dai da zargi to akwai matsala. Saboda haka abin da muke shine mu dakale wannan maganar zargi, a yadda da Allah, a yadda da kowa, kuma a cire duk abin da za a yi. Muna iya karɓan waya mu hana a daina amfani da waya tukuna sai an tabbata an samu aminci. Duk muna wannan. Wannan shine, Allah ya kiyaye.
To da fatan Allah zai sa a gyara waɗannan matsaloli, Allah kuma ya ƙara haɗa kan ma'aurata. Shirin Ɗan Kwali ya ziyarci Rahama Women Development Program da ke nan cikin garin Bauchi, wadda ƙungiya ne ta shafi al'amura da suka danganci mata, inda za mu so mu ji da wa muke tare kuma menene matsayinta a cikin wannan ƙungiya.
Sunana Paris Y. Obida, Gender Focal Person na Rahama Women Development Program Bauchi.
To Madam Paris, barka da shigowa cikin shirin Ɗan Kwali. Shirin Ɗan Kwali, maudu'inmu na wannan satin muna yin shi ne akan matsalar yawan mace-macen aure, wato saki, inda muke son mu gano shin wasu irin matsaloli ne suke janyowa har ake samun wannan saki a tsakanin ma'aurata, duba ga yanda sakin yayi yawa a cikin al'umma, musamman ma a nan garin Bauchin su ma muna da kewaye ana samun matsaloli da yawa na mace-macen aure.
To wannan babbar magana ce. Wato akwai son zuciya, akwai kuma rashin biyayya da kuma ƙaunar juna sa'ili tun daga zuciya tun farko. Dama so ɗin an yi shi a ɗan ƙanƙanin lokaci ne sai ya shigo da aure, kuma kin ga idan ba asalin sayayyar Biyayya tun farko. Nan da nan matsala kaɗan na shigowa, ba za a iya jure haƙurin ba, sai kiga an yi saki, ko ita ta nemi sakin ko shi ya ce na saki. Rashin haƙuri, maza su ya kamata su yi ƙaunar mata sosai, so da mu mata masu rauni ne ko. So idan akwai wannan matsala, ya kamata a sani fa bata da ƙarfi, mai raunanin zuciya ce, a ɗan lallaɓe ta, a bi da ita, a tarbiyyantar da ita, ko sai a je a hankali har za a kai labari. Amma sai kiga maza wata ran bari ma in ya fara hango wata daga waje, sai nemi yi da na cikin waje. Shine matsaloli. Sannan kuma akwai talauci. Idan ba ta da wani abun yi na taimaka mishi, idan ba yi da ƙarfi, sai kiga kawo kawo ɗin yana yawa, sai kiga ya zama mishi wani damuwa.
Wani namijin baya iya jure kawo kawo. Idan bayi da ƙarfin, gashi dai nauyi ne a kan shi, amma kuma in ya ga ɗan miko miko ɗan yayi yawa. To a ganin ki, Madam Paris, yaya za a yi a magance shi wannan matsalar ma kawo kawo? Dai dole ne kawo kawo, to amma kuma idan ita mace tana da wani ɗan abin da za ta tallafa ita ma a gidan, za a ɗan magance matsalan kawo kawo ɗin nan ko?
Ba shakka. Dalili, idan kina da naki, za a ma nemi ma yi shawari da ke, domin dogaro da kan nan. Shi yasa mu kullum a ayyukan mu muke cewa mata, ki yi ƙoƙari dare da rana ba bacci, nemi sana'ar da zai kawo miki kwabo 5 naira, domin zai rufa miki asiri, zai rufa miki asirin aurenki. Kina da ɗan kwabon ki, abin da kika fi ƙarfi in bai miƙo ba, rufa ido ki yi, kin wuce wurin, ke ne da shi da 'ya'yan za a ci. Har ma idan kina da ƙarfin, zaki ga a gidansu ma har ma shi ɗin ma zai yi abu kaɗan, zai ce yauwa zauna za mu yi shawari. Amma idan baka da shi, dai ki zo ki ga ana buge nan ana gyara nan. Amma idan kina da shi, da ke za a yi wannan shawarin buge-buge da gyare-gyaren, canje-canje da menene. Wani biki na gidansu zaki ga da ke, domin kina da shi. Amma idan baki da shi, zaki ga har ma an gama shirin ma ba a neme ki ba, domin baki da hali. Shi yasa muke ba da mata shawari a tsaya a nemi abin kai ko ta yaya, gidan aure da kafin ma auren, idan da hali nemi sana'a ko kuma wata hanyar shigar kuɗi na ƙananan sana'o'i da zai bamu shigan kuɗi domin mu taimaka mu rufa wa kanmu asiri da asiran aurenmu.
To Allah ya sa mu dace. Daga ƙarshe, Madam Paris, wani shawara zaki ba wa su ma'auratan ɓangare-ɓangare, mata da maza? Duk da ba yadda za mu yi mu ce za a daina saki, yawwa, amma dai a yi magance shi ta hanyar da ƙanƙanin abu ba shi zai janyo kawai sai a kai ga rabuwan aure ba. Idan har ba wai matsala ta kai babba wanda ya zama dole sai an samu saki ɗin nan ba, wani shawara zaki ba su ganin cewa an magance wannan matsaloli?
Shawari da zan bayar, a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, kowa ya ɗauki nauyi da ya ɗauka akan aure. Kai namiji, kai ne da nauyin mata da 'ya'yanta. Kada ka ɗauki don talaucinka, idan babu a zama da magana na fahimta. Sannan kuma ba abu kaɗan ba a ba da saki bayi magani, domin hala akwai 'ya'ya da za ta bari, ko kuma in ta bari 'ya'yan nan za su shiga halin kakani kayi. Wacce da ake zaune da ita ma, ko kuma za a auro ta riƙe yaran, ita ma za ta zo da nata ko kuma za ta zo ta yi nata. Bara a samu kula kamar yadda kowa za kula da nata ba. So muna roƙo tsakanin ma'auratan, ke ma ki zama da sanin ya kamata. Idan ya nuna miki babu, a yi haƙuri, a ɗallaɓa da abin da ake da shi. Kai ma idan ka kawo, ka fahimtar da ita babu fa yanzu kan babu, babu, babu. So kaɗan ɗin nan da na kawo, ki yi ƙoƙari ki sarrafa shi, zai ɗauke mu har lokaci kaza kafin a samu wani. Dan idan ya ƙare ba ni da hanya, ko in dai ba Allah ya kawo wani buɗi ba. Sannan kai ma kai ne majidanci, kai ne mai nauyi. Kada abu kaɗan ta maka laifi ka ba da saki, ba zai taimaka ba. Ina amfanin baɗi ba rai, an jima yara na jele za su je wurinta, kai ma za a biyo ka, kana ofis kana kasuwa, ce yaro ba lafiya. Amma da tana wuri guda fa, wani maganin zai je ko za a je a aike shi ya karɓo na magani ko kuɗin makaranta, sai ki ga mashin ko kin gane ire-iren abubuwa haka. Amma idan suna wuri ɗaya fa, sai ki ga yaro dindindin kamar iyayensa sun mutu tun suna raye. Mun sa yara halin kakani kayi. So muna roƙo a yi haƙuri, ke ma ki zama da nutsuwa, ki zama da haƙuri. Daman haƙuri mu mata muka gada tun kakanni. So a ƙara himma, mun san abubuwa ba shi da sauƙi. Mu ma daga mu har mazan ma a kinsa a ci gaba da roƙon Allah har Allah ya daidaita. Zancen saki ba shine solution na matsalolin aure ba. Allah ya sa mu dace.
Da fatan mata da kuma maza za su ɗauki wannan shawara naki, Madam Paris, daga Rahama Women Development Program da ke nan cikin garin Bauchi. To masu sauraro, Kada ku shagala, kuna tare da shirin Ɗan Kwali a sashenmu na rayuwar mace, inda kuka saurari jawabai akan yanda matsalolin da suke janyo mutuwan aure da kuma hanyar da za a bi a magance ko ba a magance duka ba. Da dai mun san ba mu isa mu magance mutuwan aure ba, sai dai matsalar da ba wata babban matsala ba ne kuma ta janyo mutuwan aure. To irin wa'annan su ne muke ƙoƙari mu ga mun daƙile su, ganin cewa an samo mafita. Shirin Ɗan Kwali bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda a zauren mu muna tare da mata, za mu tattauna da su a wannan zaure na Ɗan Kwali. Kuma a cikin sashen mu na rayuwar mace muna tare da
Fatima Haruna Isa.
Shamsiya Usman Muhammad.
To barkanku da shigowa cikin shirin Ɗan Kwali, inda kamar yadda kuka saurara maudu'in mu na yau muna tattaunawa ne akan mutuwan aure, inda muke ƙoƙarin gano wasu irin matsaloli ne suke janyo mutuwan auren nan. Malama Fatima, zan fara daga kanki. Shin ke ana ki ganin wasu irin matsaloli ne suke janyo mutuwan aure?
Eh to, haka ne. So matsalolin suna da yawa. Kin ga mu mata da yake ya zama da cewa haƙuri, in an ce misali an miki aure, iyaye za su zaunar da ke su ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, haƙurin nan zai yi tasiri. Sannan na biyu, in kin je zamantakewan aure, ina ganin kamar in duk wani tarbiyya da iyaye suka baki shi zaki shi a tare da mijinki. Sannan kuma abubuwan da ba a rasa shine mu mata shine in kina tare da miji shine hakan yi kaɗan, haƙurin yakan ɗan kasa. Shine in abu an miki abu da bai kai ya kawo ba, ki ɗaga jijiya, ki ɗaga hankali. Wani sa'in kuma shi dama yana nan a wuyansa, kin ga in kika yi mayar masa shi ma ya mayar masa, sai a samu tashin hankali. Amma ni ina gani a tunanin shine in zaki yi haƙuri, misali ko da dai shigo yana bambaminsa yana maganarsa, ki fita hidimarsa, shi da kansa zai dawo yanda kike. Sannan abu na biyu, su kansu mazan da muke tare da su shine na farko in mutum ya ebo zafin kansa ya ce zai shigo gida, sai ba zai zubar da shi a waje ba, sai ya shigo tare da matarsa ya yi ta bambami yana faɗa. To in ka haɗu da matar da bata da haƙuri kuma ita ma in ta hau sai a samu matsala. Kin ga daga nan kuma in daman shedan ya riga ya zo abinsa, sai kuma saki ya shigo ciki. Ina ganin shine kawai abin da za mu yi da za mu gyara zamantakewan aurenmu shine a yi haƙuri da juna, a gani kaman ba a gani ba, a ji kaman ba a ji ba.
Ta Malama Shamsiya, gare ki za mu so mu ji ke kuma menene naki ra'ayi?
To ni dai a gaskiya ma yawan mace-macen auren nan wani ya riga ya samu asali ne tun daga farko a neman an sa ƙarya a ciki. Saboda yanzu duk kana neman budurwa ne a waje kakan kashe mata 500, 1,000, 2,000 haka. To in ta shigo gida tana tunanin ta ga abin da ya fi 2,000 nan ne, tana so ta ga abin da ya haura dubu biyar.
Eh, tunda ta ga daga waje an kashe mata dan abin da take ganin ita wani abu ne a gurinta, tana tsammanin ta ga abin da ya fi haka.
Dubu biyu, dubu ɗaya, to yanzu in ka shigo kana harin dubu uku, dubu huɗu, dubu biyar.
Eh.
To in ta shigo gidan kuma sai ta ga akasin haka. To kin ga a nan ma mace takan ɗaga hankali tun daga farko an riga an sa ƙarya a cikin auren. A nan ma yakan kawo matsaloli da dama ta wannan fannin. Da kuma shi ɓangare na maganar rashin haƙuri. Mata muna da namu, su ma mazan kuma suna da nasu. Ya kamata yanda aka ce zaune da ke za a aure tun farkon auren da ake ji ana haƙuri haƙuri tun daga kan ƙannenki, yayinki har ranar auren ki da ake ji ana sai haƙuri sai haƙuri. To wannan haƙurin ya kamata haƙurin da iyayenmu suke faɗa mana nan a ɗauka a yi amfani da shi. Ba wai ki ga mijinki a ya miki abu kaɗan a ki fushi ki ɓata rai, ko kuma shi ya shigo da fushin shi ke ma ki rabu da shi ya tafi da damuwarsa, ba za ki iya masa magance masa wannan matsalan, a me ya faru, a kaza da kaza, ku zauna ki solving wannan damuwan ba. To kin ga shi ma maganar rashin haƙurin nan na ɗaya daga cikin abin da yake lalata aure, da kuma shi farko an gina foundation ɗin auren ba akan abin da ya dace ba, an sa ƙarya a ciki. To kin ga mace kuma ta zo ta ga ba haka ba ne, dole ta ɗaga hankalinta, kuma dole kai ma karan kanka ta raina maka, saboda yanda ta gani ba haka ta zata ba.
Wanda daga ƙarshe kuma sai kiga zaman ya kasa yin daɗi har ya jawo fara neman rabuwan auren.
Ya kasa yin daɗi. Rabuwan aure.
Ita tunda bata samu yadda take so ba sai ta ji tunda dama ba a gina auren ba ne yanda ya kamata.
To ni da ina ganin kaza kaza na auri mai dollars da yawa, to kuma na zo na ga ba haka ba ne.
To amma ni a nawa ganin akwai muhimmin abin da nake ganin kamar idan za a kiyaye to lalle lalle fa zaman aure zai inganta. Ma'ana tun daga nema ya zamana a ce akwai fahimta. Tan ita soyayya dama ai duk wannan "I live for you, I die for you", duk wannan zance ne.
Zance ne. Za a yi shi
Saboda kar ki ga kamar namiji na zuwa zance gurin ki a gida kina jin kai duk duniya ba wanda ya kai, yana zuwa na gwada miki soyayya, ko kuma yawan zuwan ma ki ɗauka tsaban san ki ne, ba zai iya zama ba sai ya zo ya ganki.
yau da kullum yau, kai ke fa kin samu wanda kike so. Sosai ma. Yawan zuwan ki ɗauka tsaban soyayya ne. Ba zai iya zama ba sai ya zo ya ganki.
To ba shi ba ne jigon zaman aure.
Haka ne.
Ni dai a nawa ganin ina ganin fahimta.
Fahimta.
In kuka fahimci juna, to duk hanyar da ya ɗora ki akai za ki tafi akai. Idan babun shi ya rinjaye akwai ɗin shi, za ki tafi.
Za ki daure.
Za ki daure. Dalili shine dama can kun fahimci juna.
Kun fahimci juna.
Idan har yana saya miki daga farko kafin ku yi aure, ko har aka yi auren yana saya miki Holland, zama ta yi zama, duniya ta goge ku, ya fara saya miki cigambi, ita ce ake saida ta 5,000 ko yanzu, to ya sai miki atamfa cigambi, za ki karɓa hannu biyu. Saboda me? Dama kin fahimce shi. Tun ya ɗaura ki akan turban ki fahimce shi ɗin nan. To wannan fahimtar ni ina ganin shine jigon zaman auren da idan an same shi ba ma a fara tunanin za a rabu da juna, ta dalilin ko da a ce akwai matsalar da za ta iya janyo rabuwan, to wannan fahimtar ita za ta daƙile wannan matsalar da za ta iya janyo rabuwan. Sai kuma amana.
Sosai ma.
Amana, idan har aka ce akwai amana, ke kin aminta da shi, shi ya aminta da ke, to zaman aure ya inganta. Ai dama zaman auren kenan. Ke ki amince kin ɗauke shi a matsayin abokin rayuwa, shi ya amince ya ɗauke ki a matsayin abokin rayuwa, to zama zai inganta. To daga ƙarshe ina so in yi dubi akan hanyoyin da za a bi a yi maganin yawan mutuwar aure a ƙasar Hausa. Sun haɗa da gina aure akan soyayyar gaskiya. Duk dai mun yi ta wa'innan maganganun, sai kuma rage son abin duniya, sai sanin ilimin aure kafin a yi aure. Tabbas wannan babban illa ne, saboda mafi yawan aure da ake yi yanzu, musamman matasa, babu ilimin auren. Kawai ina son ki ne, kina so na. Kuma musamman ma ita kan ya mace ma, kawai ƙawana ta yi aure ne, ni ma zan yi aure. Su kuma iyaye damuwansu shine kar a barki a gida.
Ki tafi.
Daga 'yata ta sama shekara 20 ɗin sai su ga kamar an ɗaura mata kwantai ɗin duniyan nan na zaman gida, shikenan kina Allah Allah kiga kin kauda ita. To ba a bata ilimin auren ba tun daga farko. Sai kuma sauran sun haɗa da iyaye. Iyaye su koya wa 'ya'yansu mata tsaf, girki da ladabi da biyayya kafin a aurar da su. Sai kuma ta ɓangaren mazaje, su kuma su rinka ba wa matayensu kulawa ta musamman da kuma yaba musu idan sun yi girki ko kwalliya. Wannan abu yakan ci wa mace rai.
Ba kaɗan ba.
Za ka yi girki ya maka daɗi, sai dai ta ga alama.
Ba kaɗan.
A'a, baiwa Allah nan ita mace gaba ɗayanta 'yar lallami ne.
Za ma ki kwalliya.
Duba ga yadda muka tattauna da Malam Salisu Muhammad, darakta na Hisba da a ma'aikatar shari'a na nan garin Bauchi, inda yake magana akan ma su 'yan lallami ne.
'Yan lallami ne.
Mace tana son ka gwada mata ita mace ne. Mace 'yar tarereya ce. Misali idan ta yi abinci, idan har ka ji bakin ka kai wani zubin ma wallahi ko bai maka daɗin ba, ka ɗan daure.
Daure, ka yaba.
Ka ce kai irin wannan abinci za ta yi kwalliyar nan fa musamman saboda kai, amma kuma sai ka kushe.
Za ta ji daɗi, kuma gobe za ta yi kuzarin da sai ya fi wannan. Sosai ma.
Shi yasa a bayanin darekta ya gwada mana cewa su a matsalolin da suke samu a ma'aikatar shari'a, an fi samun matsalar daga ɓangaren maza, saboda mata yanzu sun ɗaura ɗamaran gyaran zaman auren su.
Matsalar da muke samu kenan. Sosai.
To ana samun matsalar ne a gurin maza. Sannan kuma su maza su yi ƙoƙari suna zama tare a cikin gida, zaman majalisa kenan. Wannan zaman majalisa na ciwon mace rai.
Yana ci mata ƙwarya.
Ba a ce kar ka fita ba, ka fita amma daidai gwargwado, ka bata lokacin ta, ka ba wa waje lokacin sa, ka ba mu aiki shi.
Kin ga shi yasa da aka ce Sosai ma. Lokacin da zaka gane damuwanta kenan.
Da zaka gane damuwanta da na yara.
Sun zauna da ita lokacin da zaka gane damuwanta kenan.
Sai kuma wasu mazajen, matan sukan yi iya ƙoƙarin su dinga gwada musu irin soyayyan nan da muke gani a fina-finai na Indiya da na Turawa, shi kuma dinkim sai ya dizga ta.
Ganzar. Ya dizga ki.
Ita tana son ta ga ana soyayya, in za ka fita aiki a raka ka, a rataye jaka, a miƙa maka, a ɗan ma rungume ka har da ɗan sumbata.
Ana tarairayarsa, ana masa kaza, ana masa a raka ka, a rataye jaka, wani zai ce baya so.
Wallahi wani kuma to
To wani zai ce
baya Wani ma ya miki
za ta iya kwanta wannan abun. Kuma abun da mazan Hausawa mu ba su gane ba shine wannan abun yana
Ba sa yi.
Yana da ƙara
ƙarfafa zamantakewan aure.
Ƙara ƙarfin soyayya yake.
Yana ƙarfafa, saboda me? Idan ta maka wannan sallaman za ka tafi aiki har ka dawo, ita kake tunani.
Da ita zaka tafi, zaka jima har ka dawo, kana jin ta a ranka.
Wannan abun shi zai janyo lokacin kana tafiya awa 1 2 yawa ka ɗaga waya, yaya kike, ana kaza, a cikin murna da fara'a zaka kira ta.
Ka ɗaga waya, ka kira ta. Ya kike? Me kike yi?
To ke ma fa macen da namiji yake son irin wannan kulawan ba kya bashi, ki gane cewa ba ƙaramin illa kike wa zamantakewan auren ki ba. Wannan dan wasa da dariya, dan tsokanan juna wanda babu reni a ciki, da dan soyayya a tsakani, babban abu ne, babban abu ne a zamantakewan aure, wanda gaskiya Hausawan mu muna wasa da shi. Shi yasa laifin da bai taka kara karya ba sai ya janyo mugun rigiman da har a kasa zaman auren.
Sai ya jawo rigiman da har 'ya'ya a kasa Babu wannan soyayya.
Babu wannan soyayya. Idan da a ce akwai soyayya, to da za ya zama da shi.
Za ta zauna da
Ni fa ana ganin kenan. To shi soyayya shine an ce wai shimfiɗa na aure shine soyayya, wanda har akan yi musu, wasu su ce ƙauna, wasu su ce soyayya. To ni dai ina ganin kamar dubiyun su ne shimfiɗan auren. Idan akwai soyayya, ai dama akwai ƙauna.
Akwai ƙauna.
Idan babu soyayya, babu ƙauna.
Babu soyayya, babu ƙauna.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace. Sai kuma tsananin kishi. Kishi Yana kashe aure. Yasa yawan zawarawa sun samu hanyar zama gida ne ta dalilin kishi. Wata macen ta kasa iya haƙuri. Mace fa sai ki ga wai ya mace da aka auro ta tsakaninta da Allah tana kishi da mahaifiyar mijin. Wa iyazu billahi.
Kishi da mahaifiyar miji.
Mata ta durƙusa ta haifi ɗa ta riƙi cikin shi wata 9 bai bata muhimmanci a rayuwa ba sai yaushe.
Ta haifi da bata haifi ɗan
Idan ba wauta ba irin namu na mata, ni fa a gani na ma idan har fa aka ce ɗa namiji yana bawa mahaifiyansa muhimmanci, yana kula da ita, ya ɗauka, wallahi ke abin farin ciki ne a gurin ki.
Sosai, abin murna ne ma.
Abun farin ciki ne ke a gurin ki, saboda wannan abin da yake yin shi zai inganta rayuwarku.
Mace na gari ne ta tashi
Sosai, zaman ku zai ɗaure.
Saboda taki ne shi yake baɗawa zaman rayuwar shi.
Ana bashi, ana
Allah ya albarka, Allah ya albarka yake buƙata. To wai sai ki ce ina dalilin da zai kula da nashi uwan?
To da bata haife shi ba, ina za ki gan shi har ki ce kina son shi ki auren?
Kuma fa kina so ya kula da naki iyayen. Kuma kina so ke ya kula da naki iyayen, amma wai kar ya kula da nashi uwan.
To ai jigon zaman auren kuma.
Ki kishi da uwar miji, ki kishi da danginsa, kar ya ɗauki ɗawainiyarsu, kar ya kula wata dan bakin ciki ma da rashin abin yi har da abin da ta haifa tana kishi.
Ki kishi kar ya ɗauki
Kada miji ya yi ɗawainiya da 'ya'yan da ya haifa sai ki ji kishi. To ina namiji zai ji daɗin zama da ke?
Babu.
Tun yaushe zai ji da ya ma ya rabu da ke? To kin ga irin wannan su ne dalilan da ma sukan iya sa rabuwan auren ma babu wani.
Wannan in baki san ba za ki hana shi ba kuɗin ba zai ɗauka ya ce miki gashi ba.
Sai aka zo maganan kishiya na gaske. Ki tashi hankalinki kamar menene? Ina ruwanki da ita?
Wanda ba zaman ki take ba, ba zaman ki take kowa zaman take yi.
Idan ke ma da ma zaman shi kike yi, idan ta zo ita ma zaman kuma zaman kishin nan gaba ɗayanta kowa iya allon sai wanke.
Wanke. Sosai ta yi gaba to.
Magana kenan. Halinki in kika kin yi, halinki in ya zauna
Wallahi halinki mutuncinki a gidan miji. To ba kishiya ba, idan kishiyoyi za a kawo miki wannan halinkin shi zai ƙwace ki.
Dama da za ku aure shi ma ba ku yi agreement da ke ba ƙari ba.
To an kawo miki kin tada tashin hankali. Ni na ga auren da ya mutu da yawa, wai ina dalili? Wai dama kafin ya aure ta sun yi da ita ba zai ƙara aure ba.
mata alƙawari, Ba zai ƙara mata
Wannan kan ma wannan kan ma faɗa Saurayin da zai zo ya ce miki ba zai ƙara miki kishiya ba, wallahi ƙarya ne.
Ka ji yaudaran kai.
To akwai wanda take cewa ma ita ta sun yi da shi sai ta shekara 20 a gidan shi kafin ya mata kishiya.
Duba zunzurutun ne makaryaci.
Ana shekara na biyar na shida ya ga matan aure.
Ya Dan Allah ya halatta masa ke ki haramta masa.
Za ta hana shi ne? Ni ina ganin matsalolin guda ɗaya shine su mazajen da suke ɗaukan alƙawarin su ne masu matsala.
Wannan alƙawarin ba. Kar ma ka fara.
Saboda ba za ki gindaya min ki ce zan ɗauki alƙawarin kan cewa sai kin shekara kaza in miki aure ba.
Sai mun shekara kaza. Ko kuma ma kwata kwata ba zan miki nan ba, wannan daɗin baki ne, daɗin zance ne.
A'a. A'a, baya lissafi ba. Baya lissafi.
To sai kuma matsala ta gaba wadda nake ganin babban matsala ne gaskiya. Akwai wasu lokuta da iyaye mata sukan ba da gudummawa garin wajen mutuwan auren 'ya'yansu.
Sosai ma kuwa,
Tabbas.
Sosai ma.
tabbas haka.
Wannan matsalar ita ce sai ki ga uwa miji na ƙoƙari ya killace 'yanki a gidanta a matsayinta na matan aure, ke kuma kina hura mata wuta, sai ta zamo miki jakar hannu.
Na matan aure. Kina ƙoƙarin
Sosai.
Ki ɗauke ta ku je unguwa.
Fito mu je gidan wani. Fito mu je gidan
Miji ya yadda bai yadda ba.
A kira ki a waya za a je
Ki kawai ki ɗaga
In ma mijin
guri kaza kaza.
waya.
ma in ma yarinyar tana ganin bata gaya masa ba, ita uwa za ta yi ɗaga waya ta kira mijin.
Yana jin
Ya auren
Turo min da wance
nauyinki sai ya
sosai akwai
ta zo za mu
bata.
iyayen
je sai ya batta.
Wata kuma wai sai ta mai da gidansu wurin
kamar
Kamar gidan
kaman
gidansu.
zuwa.
hanyanta. Duk inda za ta je sai ta
Tabbas duk inda ta fito sai ta
Sai ta
biya gidansu.
zo ta rashe.
tsaya ta zo.
Duk inda za ta je sai ta biyo gida saboda Allah wace irin uwa ce ke?
Ta zo ta rashe. Wannan ma in iyaye na gari ne kina ganin ƴarki a gida.
Kuma ba ke kina zaune a naki ɗakin.
Kina ganin ƴarki a gida in uwa na gari ne ta shigo, salamu alaikum, kikan tambaya lafiya.
Me ya kawo ki?
Lafiya. Amma yau ta zo, gobe ta zo. Wannan kan ma da a ce ma daɗin zaman gidan auren ne.
Kuma ke da kike goyon bayan ƴanki ta yi irin wannan abun, ke da kanki ba irin shi kike ba, sannan ke ba irin goyon da aka miki ba. Ki tashi ke ma kin ga naki mahaifiyar tana yi ba, amma wai kina ɗora ƴarki
An cuce ni.
Kuma ke kanki baki a gidan babanta ba.
a kai.
To kin ga kuma akwai
Ko kuma masu bin diddigin mijinki, ai me miki kaza da kaza, in ya miki wani abu ɓata rai ba za a danne ki ba, a ki ya haƙuri ko kuma kaza da kaza ba, sai dai a gwada hurufta kin bar shi ne dan kaza kazan shi, baki mishi kaza ba ne, baki mishi kaza ba. Har ga Allah akwai iyaye masu irin haka ma 'ya'yansu.
To da fatan Allah Ubangiji ya sa mata da maza da kuma iyayenmu baki ɗaya za su ji irin wannan kira da muke yi na ganin cewa an rage yawan mace-macen aure,
Zan gaba ɗaya ɗaya Allah ya samu.
Mace-macen aure.
tun da lallai ba mu isa mu daƙile ba saboda akwai muhimman dalilai da sukan sawa.
Shi. Ma dalilan da suke sa a yi irin wannan.
To da fatan Allah Ubangiji ya sa ma'aurata za su kiyaye wa'innan matsaloli a gyara zamantakewan aure, saboda aure shine ginshiƙin rayuwa. Duba ga da aure ne zaka samu iyali, ka haɗa naka iyalin kai ma da kanka.
Iyali kai maka hanya ne.
To baka gina iyalan naka ta farki mai kyau ba, to ta yaya zaka ji daɗi? Duk inda zaman aure bai yi kyau ba ta hanyar namijin ko ta macen, wallahi duk mai shi haka zaki gan shi kamar ya samu ɗan taɓin hankali.
Hauka, taɓin hankali.
Ma kuwa saboda to gidan ba nutsuwa ne to ai to tunda.
Haka zaki ga rayuwar tana tafiya babu daɗi ko nawa kuwa ka tara, in dai har baka samu nutsuwan aure ba, to gaba ɗaya rayuwa haka take tafiya babu nutsuwa. Da fatan Ubangiji Allah ya sa za mu gyara. Fatima Isa Haruna mun gode, Shamsiya Usman Muhammad mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Busa busa mini koɗa min jauhari, mai busa kushe karya don bata ado. Jauhari busa ai bege don jauhari, mata kar da kuyo karya don bata ado.
Mai busa busa mini koɗa min jauhari, mai busa kushe ƙarya don ba ta ado. Mai doki kin san ya wuce taku.
Dan mazari mazari.
Alraini ya wuce amma baku.
Dan mazari mazari. A cikin ku eh ni ba na yin surku. Ƙauna ce eh dukan ku zan babba ku dan mazari mazari.
Mai busa busa mini koɗa min jauhari, mai busa kushe ƙarya don ba ta ado.
Jauhari busa ai bege don jauhari, mata kar da kuyo ƙarya don bata ado. Na gane eh mugu sai mai gadi. Na gane eh doki sai mai sirdi.
Dan gado ai ya zarce muradi.
Dan mazari mazari.
Mai ɗaki shi ka biyan mai gadi.
Dan mazari mazari. Mai busa busa mini koɗa min jauhari, mai busa kushe karya don bata ado. Jauhari busa ai bege don jauhari, mata kar da kuyo karya don bata ado.
Masu sauraro, na san mata sun kagu suna so su saurari sashinmu na gaba, wato sashin tukunyar mata. Sai ku biyo mu domin jin da wace tsarabar muke tafe. Uwaren gida da amare, barkanmu da kasancewa cikin shirin Ɗankwali, sashin tukunyar mata. Shirin da zai riƙa ba wa mata daman inganta zamantakewar aure ta hanyar girka abinci daban-daban. Mata mu sani, iya girki na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke janyo wa mace daraja a gidanta. Shirin tukunyar mata a yau ya zo da haɗin salad mai ɗauke da kaza, wanda za mu lissafa abubuwan da ake buƙata domin haɗin, za mu kuma haɗa. To yanzu za mu lissafa abubuwan da za a buƙata domin haɗin salad mai ɗauke da kaza, waɗanda suka haɗa da ganyen latas, naman kaza, waken gwangwani, sinadarin ɗanɗano da sinadarin ƙamshi waɗanda suka ƙunshi kori, thyme, garin busasshiyar citta, sai garin barkono, tafarnuwa, tumatir, man zaitun, sai kuma ƙwai. Yanzu za mu je ga fagen haɗin salad mai ɗauke da naman kaza. Da farko ga naman kaza ta guda wacce na riga da na wanke da ruwa da kuma ruwan lemon tsami domin ɗauke ni, wanda na riga na yanka ta gunduwa-gunduwa. Ga tukunyar tuya ta wadda ba ta kamawa, wato non-stick pan. Zan zuba man zaitun kaɗan, sai kuma in ɗaura a wuta. Sai kuma in juya kazan nan tare da albasa. Amma fa mata, ga shawara, ba dole ba ne kowane girki idan zaki sai kin sa tafarnuwa ba. Asali ma sai idan mai gida yana buƙata ko sauran iyalanki, ko kuma wani zubi idan mace za ta yi baki a gida. To fa ya kamata a ce kin takaita sa tafarnuwa ko kuma ma kwata-kwata kar ki saka, domin ba a sani ba ko baƙin ko wasu daga cikin baƙin ba sa buƙatar tafarnuwa. An ce maganin bari dai kar a fara, sai a kiyaye.
A duniya ke kika zama farin cikina, idan ba kewa za na bai wa ƙauna. Farin cikina kin zama jinin jikina, idan da so ƙauna ba ta kai ni rana. Kin zama jigo hasken idaniyata, Wa za ta bani gata? Nike nake wa kallon sarauniyata. A gurbin zuciya bana ajiye wata. Ki dawo inda nake dan mazanta. Mai sona mai kyan hali nagarta. Baiwar Allah ke ce cikar muradi. Wanda ke san ki na so shi dan zumuɗi. Kimin na wazari karki ce na yi kauɗi. Akan ki ko me nai so ya ingiza ni. Idan na zauna ni ke nake tunani.
Zan zuba kayan ƙamshi na curry da thyme, sai kuma garin busasshiyar citta tare da sinadarin ɗanɗano na, wato su Maggi kenan. To a nan ma uwaren gida ga shawara, za ki iya yin amfani da duk irin magin da kike so, kowane irin launi a cikin girkin da kike buƙata. Ni dai na marmasa irin nawa kalan sinadarin ɗanɗanon da nake buƙata. To zan ci gaba da gauraya naman kazan nan har zuwa lokacin da ruwan jikin kazan zai Tun da dama ban riga na zuba ma kazar ruwa ba. Ita kaza a koyaushe tana tafe da ruwanta. Duk sanda za a ɗaura ta a wuta domin tafasawa ko ma da farfesu ne, wani zubin ba sai an zuba masa ruwa ba. Ruwan jiki ma kawai ya wadatar. To a nan ana buƙatar ruwan kazan idan ya fito kuma ya tsane. Yawwa, ruwan naman kaza ya fito, ga kuma ƙamshi ya cika madafi. Zan zuba garin niƙaƙƙiyar barkono kamar yadda na faɗa a baya ina da shi. To kafin ruwan naman kazan nan ya tsame, bara na ƙarasa sauran haɗin. Ga ganyen latas wanda na san zai wadaci 'yan ɗanɗane na cikin gidan nan. Zan yanka tare da tumatir ɗan daidai, haɗa da albasa, sai kuma ƙwai wanda na riga da na dafa tuntuni saboda lokaci. Ƙwan guda biyar sun isa duba ga irin jama'a ta na gidan nan. Uwar gida, ke ma sai ki kintata yawan jama'ar gidanki ko bakinki. Kayya kayya, kaza ta nuna, ga ƙamshi ya turara gidan har 'yan ɗanɗano sun fara sintiri. To bara dai mu ƙarasa haɗi. Zan juya naman kazan nan a kan salat da albasa da tumatir da ƙwai da na riga na yanka su ƙanana. Sai kuma in ɗauko waken gwangwani tare da man zaitun kaɗan inda zan juye a kan haɗin. Amma fa shi waken rabin gwangwani ya ishe ni. Sai kuma in gauraya komai ya haɗe. Shi kenan haɗin salat mai ɗauke da kaza ya kammalu. Za a iya ci haka zalla tare da ɗan ruwan lemo ko da farar shinkafa kuskus.
Ki ne kira ki juyo, zuciyata ta samu sauƙi. Idan kika wuce gurina, dole ne in matso in ce miki ji mana.
Kai ne kira ka juyo, zuciyata ta samu sauƙi. Idan kuka wuce wurina, dole ne kuna matso na ce maka ji mana.
Ki ne kira ki juyo, zuciyata ta samu sauƙi.
Idan kuka wuce wurina, dole ne kuna matso na ce maka ji mana.
Na amince, na dace, na samu abar kwatance.
Na dace, mun dace, zuciya tuni ta tantance.
La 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 la, dole ne na yi murna, na samu farin ciki na.
Haka ne, dole mu ta murna domin mun dace da juna.
Ki ne kira ki juyo, zuciyata ta samu sauƙi. Idan kika wuce gurina, dole ne in matso in ce miki ji mana.
Mata, kada ku bar shirin Tukunyar Mata ya riƙa wuce ku. Ku dai ku kasance da mu wani mako a daidai wannan lokaci domin sauraron sabon shirin. Yanzu kam zan ce ku kula da tukunyar ku domin shine hanya mafi girma wajen kula da iyalai.
Mata kenan aka saurara. Sai kuma yanzu za mu dangana da sashenmu na ƙarshe, wato kiwon lafiya, inda za mu saurara daga bakin Dr. Abbas Hamisu daga asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa da ke nan cikin garin Bauchi. Dr. Abbas, gare ka.
Assalamu alaikum. Na gode da bani daman na yi bayani akan amfanin latas da nama wanda muke ci a cikin abinci. Zan yi magana kan ɓangare uku. Ɓangare na farko, zan ɗan gaya mana menene ɗan takaitaccen bayani akan latas da kuma shi nama. Latas dai abinci ne wanda muke ci, wanda yana ƙarƙashin abinci da ake kiransu vegetables. Ko abinci ne vegetables, kuma abinci ne wanda ake shuka su, wanda ake samun su daga shekara zuwa shekara. Akan iya samun su a yanayi na roots, akan iya samun su a yanayi na kayan marmari ko ganye. Za a iya cin su baki ɗayan su an same su, ko kuma a ci ɓangaren su. Za a iya cin su ba a dafe ba, kuma za a iya cin su a dafe. Babban abin da za mu yi bayani a kai shine latas da muke ci a abinci. Latas da muke ci a abinci, kamar yadda na faɗa, shi ma vegetables ne, and ana kiran shi leaf vegetable, wato ganye ne shi vegetables ɗin ma. Kuma inda mutum zai samu ƙaramin latas wanda ƙwari sosai ba, yana da matuƙar amfani. Abubuwan da mutum zai iya samu a cikin latas sun ƙunshi abubuwan da ake kira sinadarai, minerals da vitamins da kuma abin da kira fiber. Minerals da aka samu a cikin latas ya ƙunshi abin da ake kira iron da kuma calcium. Vitamins da ake iya samu a cikin latas sun ƙunshi vitamin A, vitamin C and riboflavin. Wayannan vitamins ana kiransu antioxidant da suna da amfani a jikin mutum. Fiber da ake samu kuma sun ƙunshi fiber da ake samu fiber, wanda shi ma na da mugun amfani. Amfanin latas a jikin mutum ya danganci abin da mutum ya samu a cikin shi. Misali, iron da na faɗa yana da mugun amfani gurin yin wani sinadari a cikin jinin mutum. Misali, red cells, abin da kira wasu cell ne a jikin mutum wanda suke ɗaukan oxygen idan mutum ya sha. Shi iron yana da amfani a jikin mutum. Abin da na biyu kuma shi ne da ake samu wanda da mugun amfani, ana kiran shi calcium, wanda yana taimakawa gurin ƙarfin ƙashi da kuma ƙarfi ƙashi a jikin mutum. Kuma vitamins da na faɗa suna da mugun amfani gurin taimakawa gurin yaƙan cututtuka a jikin mutum. Fiber da ake samu a cikin latas shi kuma na da matuƙar amfani gurin hana kashi mai tauri, kuma yana taimakawa hanyar cin abinci ya zamanto yana motsi yanda ya kamata. Kuma yakan also taimaka gurin hana kansan hanji, ana kiran shi colonic. Sai kuma mutanen da suka dace su samu wannan sinadaran ya haɗa da yara wanda suke girma, suna buƙatan calcium gurin ƙashin su yayi ƙarfi, mata masu ciki wanda dukan suna buƙatan wayannan sinadaran, mutane wanda ba su da lafiya suna buƙatan shi. Sai kuma in general mutanen da suke da jiki, ana kiran su obesity, mutanen da suke da wani cuta ana kiran shi metabolic syndrome, ko mutane masu ciwon suga, duka in suka ci wannan latas yana taimakawa gurin maganin cutan da suke da shi. A ɓangare na biyu kuma shine bayani akan nama wanda akan iya samu a cikin abinci. Kamar yadda na faɗa, nama wani abu ne wanda ake samu daga dabbobi, wanda shi karan kanshi akan samu abin da kira abinci wanda ake samun protein a ciki. Protein a turance muna kiran su wasu abu ne wanda ake samu amino acid, wanda su suke taimakawa sosai a jikin mutum. Kamar yadda na faɗa, proteins suna da matuƙar amfani a jikin mutum. Sukan taimaka, akan same su ta hanyar cin nama da wake da kuma wasu hanyoyi da za a iya samun su. Suna da matuƙar amfani a jikin mutum sosai. Amfanin su na farko a jikin mutum, suna taimakawa gurin girman mutum, musamman yara su girma da lafiya da kyau. Kuma suna taimakawa gurin idan mutum misali ya ji ciwo ko kuma Ya samu ƙuna a ɓangaren jikin shi, yanda za a ce ɓangaren jikin baya jikin jikin shi. In mutum yana shan protein, yakan taimakawa gurin maida wannan abubuwan da mutum ya samu gibi a jikin jikin shi. Protein kuma suna da matuƙar amfani gurin yaƙan cututtuka a jikin mutum. Sukan hana mutum kamuwa daga cuta, kuma sukan taimakawa muddin ba su da lafiya, musamman wanda suke da ƙwayoyin cututtuka a jikinsu, gurin ya taimaka ya fighting cutan. Mutanen da suka fi kamata su ci wa'innan protein ɗin ya haɗa da, kamar da na faɗa a baya, da lettuce ɗin, yara wanda suke girma, kuma mata masu ciki wanda na faɗa kuma a cikin wannan bayani, mutanen da suke da ƙwayoyin cututtuka, da kuma mutanen da suka samu damuwa har ta ɓangaren jikinsu ya bar jikinsu, ko ƙuna, ko mutum ya hatsari ya ji ciwo, duk yana buƙatan wannan abubuwa, zai taimaka mishi sosai.
Masu sauraro, a nan za mu naɗe tabarman shirin a yau, sai idan Allah ya kai mu wani mako za ku ji mu ɗauke da sabon shirin. Maudu'in da za mu ɗauko ba wani abu ba ne face auren dole, ma'ana za mu tattauna ne akan menene auren dole da kuma illolin auren dole ga al'umma. Shin wasu irin illoli auren dole suke zuwa da shi a tsakanin al'umma? A madadin jagoran shirin Binta Sa'id, sai ni Aisha Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa sai wani makon.